Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Sai da suka hau titi sosai sannan Baba Alhaji ya dube shi ya ce, "Allah sarki, yarinya ta shaƙu da kai sosai." Yana jin shi ya masa banza don ya san magana yake nema, shi kuma ba zai biye mai ba. Ko da yake gwara ma da aka gano iyayenta, ita mace 'yar gidan wani ce, kwanan nan za ka ji ana batun aurenta, musamman da take kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Na san samari kam sai ta gaji da su, shekara 24 ai an kai tafiya gidan miji. Bari ta ɗan huta in yi wa babanta magana, ina wa Aryan riƙo. Bai san sanda ya juyo ya watsa wa Baba Alhaji wani mugun kallo ba, sannan ya ɗauke kansa ya maida kan tuƙin da yake. Fuskar nan ta sake haɗewa kamar hadarin da ke neman zub da ruwa. Duk kuwa rabuwar hirar da Baba Alhaji yake ta kallonsa bai sake yi ba, har shi ma ya haƙura saboda tsabar Baba Alhaji ya taɓo shi a bakin gate ɗin gidan ya tsaya bai shigar da shi ba, ya dube shi. "Ka sauka zan wuce," ya faɗa a daƙire. Baba Alhaji ya kama ba cikin mamaki, sai kuma ya gyaɗa kai ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar yana faɗin, "Allah ya sa tun kan Muhammadu ma ya san zai yi mota na yi balle wani can. Yo Allah na tuba, ni har amin gorin mota." Ya yi kwafa yana ficewa ba tare da ya rufe masa murfin ba. Hannu ya miƙa ya rufe tare da yin ribas ya juya a guje. Wajen estate ɗin ya fice ba tare da ya san inda ya nufa ba, sai da ya gaji da gudu sannan ya gangara gefen titi ya yi fakin. Gaba ɗaya maganganun Baba Alhaji sun ɓata masa rai ba kaɗan ba. Ta yaya ƙaramar yarinya kamar wannan zai dinga wani kawo batun aure gare ta, har ma nawa Firdaus ɗin take? Tsaki shi kam ya yi, ba zai bari a wani yi mata aure yanzu ba, gaba ɗaya ya haɗa ta ma da miji, wai Aryan, ƙaramin yaron da bai san komai ba face yawo da facaka da kuɗin mahaifi, shi kam ba zai bari a aura mata shashashan yaro ba. Kai ma me wani maganar miji bayan ba auren zai mata ba, kuma ko ta isa auren shi zai zaɓa mata mijin da ya dace da ita. Ai Hamma take ce masa ko, hakan yana nufin ita ƙanwarsa ce, shi yayanta ne, don haka yana da iko da ita. Da wannan tunanin ya ji ransa ya yi fari tas, hankalinsa ya kwanta har ya tayar da mota ya koma gida. Yana shiga falon sai ya kasa ƙarasawa, kawai ya tsaya yana ƙarewa wajen da tafi zama kallo, sai ya ji gaba ɗaya gidan ya yi masa wani girma. A da bai taɓa damuwa da zamansa shi kaɗai ba, asali ma abin da ya fi buƙata kenan, amma yau sam sai yake jin babu daɗi. A hankali ya nufi sama sai kuma ya dawo ya buɗe ɗakin ta ya shiga. Ƙamshin turaren wutar da ya kama ɗakin ya shaƙa tare da lumshe ido. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon ya zauna yana bin ko'ina da kallo. Ko'ina daidai yake a tsare, kan madubi shaƙe da mayukan jiki da na gashi zuwa turarurruka. Sai da ya gama kallon ko'ina sannan ya tashi ya fita zuwa ɗakinsa ya yi wanka ya canja kaya, ya ɗauko waya ya shiga dannawa, sai kuma ya ajiye, janyo laptop ɗin ma ya ture. Komai baya mishi daɗi, ya kuma tabbatar kewarta ke damun shi. Har yaushe suka yi wannan shaƙuwar haka? Ya tambayi kansa, sai dai ba shi da amsa. Tashi ya ɗauki tsadaddun jakankuna guda uku daga cikin empty nashi da ke aje ya koma ɗakinta. Komai sai da ya kwashe nata mata kayanta a natse, sannan ya koma kan kayan shafan nata ya kwashe su. Ko da ya leƙa toilet shi ma tsaf yake hango kayan wankanta, ya sa ya shiga ya kwaso mata su gaba ɗaya ya ajiye mata. Duka wayoyinta ukun ya gansu a cikin bedside drawer. Yana kallon pink iPhone 14 Pro ya gane ta, ita ce wadda take amfani da ita kullum.
Don yana yawan ganinta da ita. Su ma ya kwasa ya haɗa da jakankunan ya fitar da su falo ya aje. Sai ya koma kan main seater ɗinsa ya kishingiɗa tare da ɗaukan wayoyinta ya shiga bin su ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Ragowar biyun babu komai a cikin su abin da ya shafi aiki, da ita kuma wayarta na asali ya samu hotunanta sosai a ciki. Ba tare da wani tunani ba ya ɗauki wayarsa ya shiga turawa, yana gama ya koma ya kwanta ya shiga kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da ya san takamaimai me yake ji ba in yana kallon. Sai duba agogo ya yi kawai ya ga wai 1:30 ma ta yi na dare. Ya zaro ido yana sake duban lokaci a ragowar wayoyin, wai ko wannan ne ya rikice. Still ya ga dai lokacin duka ɗaya yake nuna mai. Sai kawai ya tattara komai ya haura sama zuwa bedroom ɗinsa ya sa wandon bacci ba tare da riga ba ya kwanta yana kashe hasken. A ɓangaren Janna kuwa hankalinta bai kwanta ba sai da mami ta ce mata ai Rafiq kwaso kayansa zai yi tare da nata ya dawo nan ɗin duk su zauna, sannan ne fa ta fasa bin shi. Mami na tsokanar ta tana dariya. A haka dai ba wanda zai ce Janna za ta yi wannan wautar, sai dai farintaka ai ba ƙarya ba ce. Da ƙyar ta yi bacci don ta so kiran su Mira ta sanar da su su dawo gidansu da zama, sai dai kuma ashe ta manta wayarta tana can gida. Gashi Janan wato ƙanwarta ta yi bacci, bare ta ari wayarta ta kira shi. A hankali ta juya ta kalli mami da yau ta yi wa Daddy yaji, ta ce ita da ‘yarta za ta kwana, sai baccinta take hankali kwance. Sai kawai ta yi addu'ar bacci wanda take saurara a application ɗin Muslim. Ta kwanta da ƙyar bacci ya kwashe ta bayan dogon lokacin da ta ɗauka tana tunaninsa. Washegari da asuba mami ta tashe ta yin sallah, duk da tun lokacin mutuwar Lukman ta mai da kai wajen yin ibada, amma har yau ta kasa sabawa da tashin asuba. Tana layi mami ta kama ta zuwa toilet, sai da ta ga idanunta ya buɗe sannan ta fita ta bar ta. Wanka ta yi sannan ta ɗaura alwala ta fito. Tana zuwa ta buɗe wardrobe ɗin mami ta ɗauki jallabiya ɗaya ta saka ta nemi sallaya ta tada sallah. Ko da ta idar sai da ta sake kwanciya nan ta ci gaba da baccinta. Mami na dawowa daga tashin Janan da ‘yan aikinta kamar yadda ta saba, ta tarar da Janna tuni ta yi nisa a barci. Sai da ta kalli agogo ta ga lokacin sallah ya shiga da minti 30 sannan ta ƙyale ta. Da bai shiga ba duk yadda ta kai ga son kar ta takura mata, dole sai ta sake tashin ta ta yi sallah. Ƙarfe 8 na safe ta tashi ta sake shiga ta yi wanka ta fito sanye da bathrobe, sai kawai ta buɗe ƙofa ta nufi ɗakin Janan. Nan ta tadda ita har ta gama shirinta cikin doguwar rigar atamfa, ta yi kyau sosai ga ɗauri da ta kafa. Sai da ta ƙarasa ta tsaya daga gefen ta, Janan da tun shigowar yayarta ta take murmushi kasancewarta mara magana sosai ta ɗago tare da cewa, "Good morning, Yaya Janna." "Morning dear, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Kamar da yadda kika gani, gashi ma har na yi shirin makaranta." Ta ce, "Masha Allah, wai fa kaya na zo ki bani na saka, amma Rafiq bai kawo min kayana ba." Ta faɗa tana tura baki a shagwaɓe. Dariya Janan ta yi wai ‘yar tata take nuna mata. Dariya take wa yayar tata tana nuna mata wardrobe ɗinta. "Ga kayan can ya Janna, ai zai kawo miki, kin ga yanzu safiyar ta yi." Tana tafiya wajen wardrobe ɗin ta sake cewa, Ya ce bayarwa zai yi a kawo min fa, ba shi zai kawo ba. Wasa yake miki, da kansa zai kawo miki. Juyowa ta ta kalli Janan tare da ware idanu ta zaro su sosai. Dama ta zaro su sosai. "Ke tabɗin, lallai ba ki san Hamma Rafiq ba, ai shi baya wasa, ko da yaushe komai da gaske yake ɗauka, baya son raini. Ke ko fa dariya baya yi Bari dai kawai na saka kaya na zo na baki labarin shi. Ɓangaren ƙananan kayan da ta gani ta fara dubawa, sai Janan da ta taso ta zaro mata wata doguwar riga baƙar atamfa da ta sha stonework mai tsada. Yau ce ranar ki ta farko, bai kamata a ce kin saka English wears ba, ki saka kayan gargajiya da zai ƙara sawa iyayenmu su ji eh ke ɗin tasu ce, kuma wannan kayan ba ƙaramin kyau za su miki ba. Janna ta ce kuma fa haka ne, ta faɗa tana ɗorawa. Kuma da gaske za su min kyau? Ta ce matuƙa ma, na san da manki zai ganki da su da shi kansa zai ce kin yi kyau. Ai kuwa ba musu Janna ta zura rigar ɗinkin kamar don ita aka yi, don kusan kansu ɗaya da Janan, sai dai ƙiba kawai kaɗan da Janna ta fita. Shi ya sa ma rigar ta kama ta daga sama ta yi mata ƙam, daga ƙasa kuma ta buɗe, dama rafa ce. Masha Allah, wallahi Adda kin yi kyau sosai. Faɗin Janan bayan ta gama kafawa Janna ɗaurinta na ture ka ga tsiya. Makeup ta yi mata mai simple, daga hoda sai kohl da mascara sai kuma lip balm da ta sa mata, sai gira da aka taje aka gyara. Gashinta kuma ta tattara mata shi cikin ribbon, aka yi mata donut ɗinta a ƙeya. Ɗaurin ture ka ga tsiyan kuma ya zauna daram a kai, ya sake fito da kyawun kyakkyawar fuskarta. Turare ta faffesa kamar me, Janan ta ɓata fuska cikin shagwaɓa. Gaskiya gaskiya ni daga yau Adda ba zan sake yadda ki kuma ɗauka min turare ba, ji fa yadda kika masa wani irin feshin alatsi ne. Ai kuwa ki ma saba da ni, wanka nake da turare, kuma in dai Hamma bai kawo min kayana ba da naki zan ci gaba da amfani, ni ara min wayarki ma na kira shi. Da hannu Janan ta nuna mata wayar a kan study table da ke bakinta da ke kusa da ita a lokacin a ture, musamman ma da gidan turaren ta ji saura kaɗan da ta jijjiga. Oho dai, Janna ta faɗa tana ɗaukan wayar da babu security, ta saka lamba ɗin RMK da ta jima da haddacewa, ta ja gefe ta zauna a kan gadon tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sanye da baƙaƙen bedroom slippers ɗin Janan masu gashi, sun yi kyau sosai. Har ta gama ringing bai ɗauka ba, ta kuma sake kira shi ma haka, sai da na ukun sannan ya ɗauka da sallama. Janna ta yi shiru tana jin ƙirjinta na bugawa, gudun jininta na ƙaruwa, ta shiga sauke numfashi a hankali. Ƙara cewa "Hello, wa ke magana?" ya sake tambaya a karo na biyu, yanzu ma shiru ta, sai kuma can ƙasa a hankali da wani irin murya ta ce "Hamma." Tsam Rafiq ya yi daga zaunen da yake gaban mirror yana shafa mai a jikinsa da fitowarsa kenan daga wanka. Jin ya yi shiru ya sa Janna ta sake rage murya ta sake kiran sunan shi. A wannan karon sai da ta ja sunan sosai da tsayi fiye da lokacin da ta kira da farko. Da ƙyar ya iya fusgo um ɗin nan daga bakinsa, ya lumshe idanunsa tare da sa hannu cikin jiƙaƙƙen gashin kansa yana cakudawa. Ya ce ina kwana Hamma. Fatan ka tashi lafiya. Ya ce lafiya ƙalau. Ya amsa mata tambayoyin nata gaba ɗaya a gajarce. Jiya da ƙyar na yi bacci fa Hamma, na saba da gadona a can, ina ta missing ɗin shi, kuma ina ta son kiran su Mira, ashe na bar wayar a nan. Ya ce ga su nan zan bayar a kawo miki. Ka san me kuma Hamma? Ya ce a'a, ya amsa yana ƙarasa shafa man. Kana ya miƙe ya nufi closet ɗinsa da wayar kare a kunnensa, ya danne ta da kafaɗar shi ya shiga duba kayan da zai saka. Ta ce na yi missing ɗinka so much Hamma, don Allah ka kawo min da kanka, kuma fa na haɗa maka breakfast ma tun ɗazu. Saura kaɗan wayar ta subuce daga kunnensa ta faɗi, ya saki kayan a ƙasa ya taro wayar, kawai ya tsira mata idanu kamar Janna yake gani.
Sai kuma ya sa a speaker ya aje ta, don in ba haka ba ya lura yarinyar nan na ƙoƙarin sa shi ya fasa wayarsa da kanshi. Za ka zo ɗin? Shiru ya mata, ta sake cewa, "Za ka zo, Hamma?" Nan ma ya mata banza. Wannan karan muryar ta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Please mana Hamma, please." Ya ce, "Ina hanya." Ta ce, "To na gode Hamma, na gode." Girgiza kai kawai ya kashe wayar, ko bata ce ya zo ba, dama ya yi niyyar zuwa. Akwai maganar da yake so su yi da Dad ɗinta. Tun jiya ya gama tsara yadda zai masa bayani.